Gashi nan dai kuna ganin comments daban-daban. Comments na farko anan ke cewa sunna ne duba takalmi kafin ka sa, Annabi ma ya faɗa. Comments na ƙarshe ke cewa dama a musulunce ya kamata ka duba takalmi kafin ka saka. Comment na farko anan ke cewa shi yasa Annabi ya ce ka kakkaɓe takalmi mai kyau ciki kafin ka saka. To gashi dai kun ga comments daban-daban, kun ga wannan comments ɗin abin da ta faɗa, za ku iya pausing ku karanta. Comment na farko anan ke cewa a musulunce ma an ce a duba kafin a saka, haka ma ruwan sha a kalla ciki kafin a sha. Comment na ƙarshe ke cewa this is what I imagine on my own and I stop wearing Crocs. Wato abin da ya yi tunani ko na ce ya yi nazari ko ya lissafi da karan kanshi yasa ya daina saka wannan takalmin da yake kan shi ke rufe haka nan. To tsakani da kana duba takalmi kafin ka saka ko kuma sai ka kalli irin waɗannan videos ɗin kafin ka tuna da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa? To bari na saka muku wannan bidiyon ku saurara ku ji, dan gashi nan dai na karanta muku comments daban-daban, wannan ya ce ai kaza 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 kaza. Kuma ni karan kaina kun tashi muku, wallahi wallahi mijin sister ɗina kusan sau biyu sai ya zo zai saka takalmi, takalmin kuma a cikin fashi sun kwana da takalmin. Ya aka yi wannan abin ya zo ya shiga cikin takalmin? Sau biyu ana kashe a cikin takalminsa. To dai gashi nan kun gani, kowa ya tuna da sunna. Shin kana amfani da wannan sunna ko sai abu ya tashi ka ce ai sunna ma ya ce kaza? To bara ku ji magana da ta yi da ya sawo ja wannan cece ku ce. Na ga yanzu an kusa ko ce ana cikin damuna dumu dumu, lokacin da ya kamata a ce mun kula sosai sosai. To kuma dama musulunci ya riga ya bamu waraka, ya bamu kariya, ya bamu solution to all problems. To mu ne dai kawai muke ba mu amfani da shi, amma in za mu yi abin da addini ya ce, insha Allah abubuwa da yawa za su zo mana da sauƙi.
Ku zo mu kalli wani abu. Kun ga tun da na ga bidiyon nan, in fact kafin ma na ga bidiyon nan, akwai ƙawata da ta sa takalmi, Crocs ne takalmin, ko da ta sa kafanta sai ta taka la'antu cikin takalminta. Da ta taka la'antu, in gaya muku, ta cire kafanta da gudu, sai ga la'antu ta fito, an take ta, bata dai idon mutuwa ba. Bayan shi akwai labarai da yawa da muke ji na takalmi, rufaffin takalmi ko half covers, sai ka ji an ce an ga abubuwa ciki. To uwa uba sai na zo na ci karo da bidiyon ga. Tun da na ga bidiyon ga, takalmi na ko waje sun ka kwana ko ciki sun ka kwana, in zan sa su sai na kama su na kakkaɓe tas kafin na sa kafata, saboda ba zan iya ba. Jama'a, kana zaman zaman ka ka sha mamaki, yau ka je ka tura kafanka cikin takalmi baka kakkaɓe ba, baka duba ba, kunama ta cije ka, ko kuma uwa uba wanga oga.
Kuma kada ku ce sai irin waɗannan takalma fa, irin wannan da suke da sama a rufe shine zaka duba. Addini ya ce mu duba takalmi, bai gaya mana kowane irin takalmi ba. Dan na gaya muku wallahi, kun ga a 2023 lokacin ina ganin abubuwa, na gaya muku na ga abubuwan al'ajabi daban-daban a rayuwata. To a wallahi a wannan lokacin Allah ne dai kawai ya kuɓutar da ni. Dan takalmi irin palms, normal takalmi maza namiji haka nan, mai gidana na mai da shi nawa, to na ajiye shi a wajen kicin haka. To ina sakawa abuna a tsakar gida haka nan, shine dai nake amfani da shi a tsakar gida. To takalmin nan ya kwana a wajen ina. To kuma dama sau da yawa idan na tashi da safe, abin da nake fara yi lokacin ɗin, nakan je na zuba ma tantabaru abinci. To ranar na tashi, ina tashi dan na ga kamar gari ya waye sosai, kuma na san suna zuwa su cika, tantabarun na maƙotana ne, amma suna zuwa haka nan ina zuba musu abinci. Kawai na tashi ina sauri na je na zuba musu abincin nan, ban saka takalmin nan ba. Wallahi Allah ne kawai ya taimake ni. Takalmin kuma daman baƙa ce, wannan pumps ɗin baƙa ce in gaya muku. Na je na watsa shinkafa da ya rage, na dawo kicin, ina sauri zan haɗa ma ɗiyata abubuwan makaranta haka nan. To shi ne dai kawai in gaya muku, ina dawowa kamar an ce in kalli cikin takalmin nan, akwai wani ƙwaro da ake kiransa, ni da Hausa na sani, kuma a wurinmu muna kiran shi buzuzu. To amma wannan buzuzun wata iri baƙa ga ta nan dai haka nan. Lokacin ina ta kan ganin abin nan, lokacin na ce muku kuma mu a wurinmu irin mayu ne suke, idan suna bin mutum shine sai su zo su cije mutum da wannan siffan koya ne dai aka ce suka cije mutum, mutum baya rayuwa koya ne. To Allah ne dai kawai ya taimake ni ban saka takalmin nan ba a wannan lokacin, saboda ina sauri. To wani irin sauri ne ma, Allah dai kawai dai ya kare ni. Amma wallahi kuma daman da zan saka takalmin nan ba zan ma duba ba. Kawai daga fitowa na kawai sai Allah ya sa kawai na wuce, kawai na je na watsa musu shinkafa na dawo da sauri na shiga kicin. Ina ƙoƙarin shiga kicin sai kamar an ce na tura takalmin. Na ɗauki na tura takalmin kawai shi kenan, sai na ga abin nan a cikin takalmin, kuma takalmin baki. Abin normally za ku gan shi brown ne, amma wannan kuma takalmin baki, shi ma sai ya kasance baki kuma a cikin takalmin. Takalmin kuma ba ma irin Cover haka bane. Amma wallahi da Allah ya sa na sa takalmin a wannan lokacin, da zan saka, da zan ɗora ƙafa na akan abin nan, kuma zai iya ci, zai iya bani kala. To wataƙila wani da lokacin mutum ya gangara. To ko ba menene dai, mu dinga duba takalmi. Kuma addini bai ce wai sai takalmin da yake rufe ko yayi ne yayi ne ba. Kawai ka duba takalmi kafin ka saka. Wataƙila wani lokaci burbuɗi ne ma aka burbuɗa maka wani siddabarwa a kai. To ka dai kalli takalmin ka, ka ɗauka, in zaka kaɗe ne ma ka kaɗe haka nan kafin ka saka. Allah ya kare mu, ya sa mu dace. Me za ku ce? Mu kula sosai, musamman yanzu da ake damuna. Kuma kada mu manta hadda na yaran mu, in za mu saka musu takalma mu dinga duba ciki sosai.